To, kamar da na mana bayani, insha Allah za mu tsaye da karatunmu ƙarfe 7 daidai domin kowa ya samu ribar haɗa sallar da aka yi insha Allah. Hadisin da za mu tashi hadisi na 180 da 149 kenan a cikin Kitabun Salati, babu ma ja a fin nida'il salati. Hadisin ke cewa: wa haddathni an Malik an Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub an abihi, shine Abdurrahman ibn Yaqub, ba shi kaɗai ba, Ishaq ibn Abdullahi shine ibn Abi Talha al-Ansari, an gane? Annahuma akhbarahu, dukkanin waɗannan mutanen sun ba shi labari. Wa suka ba labari? Shine sun ba wa shi Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub labari, an gane? Annahuma sami'a Aba Huraira, cewar sun ji Abu Huraira. Ba wannan shi kaɗai ba ne ya rawaito daga Abu Huraira ɗin ba, amma kun ga wannan ruwayar daga Ishaq ibn Abdullahi ibn Abi Talha da kuma Abdurrahman ibn Yaqub, an gane? Su suka rawaito daga Abi Huraira. Kan na akwai ruwayoyi da za ku same cikin Sahih Bukhari, wasu ruwaya cikin Jami'u Tirmizi, wata ruwaya daga Abu Salama ibn Abdurrahman ne daga Imamu Zuhuri, wanda ya rawaito daga Zuhuri an Abi Salama ibn Abdurrahman an Abi Huraira. Kan na akwai kuma ruwaya daga Imamu Zuhuri an Sa'id ibn Musayyib an Abi Huraira, an gane? Kan nan hadisin bai tsaya iya nan ba, akwai hadisi na shi Zaid ibn Thabit, shi ma irin kusan wannan ruwaya da za mu karanta da kuma ɗan ƙare-ƙare a kai. Sannan kuma akwai ruwaya ta shi Abu Qatadata, wanda yake ma'arufi ne cikin Sahih Bukhari, wanda maybe cikinsa za ku ji shine asalin ma hadisin da muke bayani a kai. Kan nan kuma akwai ruwaya na wasu malaman daban. Akwai ruwaya ta Anas ibn Malik wanda Imamu Dabarari ya rawaito, an gane? Dukkanin waɗannan za mu iya ce da ku sun rawaito daga wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a wannan ruwaya ta Imam Malik, ya rawaito hadisi ne daga Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub, daga babansa, daga Ishaq ibn Abdurrahman ibn Abi Talha, daga Ishaq ibn Abdurrahman ibn Abdullah ibn Abi Talha kai, sun ba shi labari daga Aba Huraira cewar ya ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa: idza suwiba bis salati, bi ma'ana idan aka yi taswibin sallah, aka tada iqamar sallah. Asalin kalmar saba shine kamar raja'a, ya koma, an gane me nake nufi? Kome. Amma abin da take nufi, kamar inda ya zo a wata ruwa da aka ce idza uqimatis sala, in aka tsayar da me? Sallah kenan. Iqama ita ake kira taswibi a nan gurin. Wani lokacin za ku ji taswibi ta zo da ma'anar iqama, wani lokacin kuma takan zo da wannan as-salatu khairun minan naumi. Amma dai a nan gurin aka ce da kai taswibi, kamar shi mawallaf shi wanda ce da kamar a ce sabal mu'azzinu, mai kiran sallah ya yi kome akan kiran sallarsa, domin ita ta da iqama darbu min al'azan, ita ma wani irin siga ce ta kiran sallah. A karatuttukan da muka yi da ku a baya, mun faɗa muku akwai ta da iqama da take da sigan kiran sallah harfan bi harfin, sai dai kawai kadi kamata salatu da mutum zai ƙara, amma mutum zai yi ta ita ma biyu biyu ga baki ɗaya, kamar inda muka rawaito daga cikin kiran sallah na shi Abu Mahzura, wanda Manzon Allah sallallahu alaihi ya karantar da shi, kan nan kuma ya dawo ya sanya shi ya zama ladani a garin Makka ƙarƙashin shugabancin Itban ibn Malik, an gane? Don yawanci mun samu irin waɗannan kiran sallar a wurinsa da kuma ta da iƙama wacce aka yi ta biyu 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 biyu, an gane me nake nufi? Allah Ubangiji mana jagoranci. To da haka abin da yake shine idza suwiba salati, in aka ta da iqama ta sallah, to falata atauha wa antum tas'auna, kada ku zo wa sallah kuna gaggawa. As-sa'i takan iya ɗaukar ma'ana iri-iri, takan zo da ma'anar aiki kamar da ta zo a bayanin sallar Juma'a, idza nudiya lis salati min yawmil juma'a, aka ce me? Fas'au ila zikrillah. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud ke cewa yana kallon famdu ce ba fas'au ba. An samu misali Umar dan Khattab ma yana karanta wannan kira'ar. Shi dai mu ce da ku sha za ce yawanci za ku same ta, ba za ku same ta a cikin kira ba. Maka ba Abdu ibn Humayd cikin tafsirinsa ya kawo wannan ruwayar daga wajen Abdullahi bin Mas'ud na cewa law kanat fas'au, da fas'au ce, la sa'aitu hatta zan yaski ridai, wallahi zan dinka tafiya a guje har sai mayafin da na sa ya faɗi ko rigata.
To amma ya ce ba fas'au ba ce, famdu ne. Da haka a kirasa idza nudiya li salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah, sai ce famdu ila dhikrillah wa zarul bai. Wannan kira'a ce ta Abdullahi bin Mas'ud. Akwai abubuwa na Abdullahi bin Mas'ud, ko irin mushaf ɗinsa zaka tarar ya ɗan bambanta da tsarin mushaf ɗin sauransu, domin shi yana faɗa kamar inda Ibn Abi Dawud ya roto cikin littafinsa Kitabul Masahib. Ku nemi littafin, musamman waɗanda suke da sha'awar karatun Alƙur'ani da kuma sauransu, da kuma abin da ko Kitabul Masahib na Ibn Abi Dawud as-Sijistani, dan wannan Abu Dawud da yake ruwaya, ya yi Kitabul Masahib. A cikin cewa ke cewa da ni zan wallafa Qur'ani nawa, da na sanya Fatiha ta zama farkon kowace sura. Kenan shi yana kallon Fatiha ya kamata ta zama wato ainihin kamar wata sura ce mustaqillan bi nafsiha, wacce take farkon kowace mai sura ta Alqur'ani, shi Abdullahi bin Mas'ud. Amma dai kun duba mushaf na Usman ba haka yake ba. An gane? Abin da yake mushaf na Usman shine ita Bismillahir Rahmanir Rahim ita ce take farkon kowace mai sura. Haka aka same ta a rubuce, duk da har yanzu babu wani bayani cikakke da aka samu na ruwaya akan wato dalilin kawo ta ɗin, wallahu a'lam. An gane? To yake cewar idan kuka zo sallah, kada ku zo mata in kun ji kiran sallah, kar ku zo mata wa antum tas'auna, kuna gaggawa. A'a, wa atuha wa alaikumus sakina, ku zo mata kuna cikin nutsuwa. A wata ruwa ya ce wal waqari. An gane? Ita waƙar ita ma mu ce da ku duk ma'ana ce ta nutsuwa ɗin. An gane? A wata ruwa a tuha wa antum tas'auna aka ce wala tusri'u, kar ku yi gaggawa. Ba mu da lokaci sosai, amma na san mun dawo za mu dan kawo duk wannan ruwayoyin. An gane me nake nufi? Cewar kada ku yi gaggawa, wannan ma'arufi ne, ka to kada ku yi gaggawa. An gane? Fa ma adraktum fasallu, abinda kuka riska sai ku sallata, abinda ka riska a sallah sai ka sallace ta. Wa ma fatakum, abin da ya kubce muku, fa'atimmu, ku cika, ko kuma faqadu, kamar inda ya zo a wasu ruwayoyi wanda misali za mu same su a cikin Sahih Muslim. Kan nan na ga malam ya yi maganganu sosai akan shi ne Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari ɗinsa. An gane? Akan ruwayoyin da suka zo da fa'atimmu da kuma ruwa da suka zo da faqadu. To fa idza ko fa inna ahadakum, domin ɗayanku, fi salatin, yana cikin sallah, ma kana ya amidu ila sala, muddin dai yana nufin zuwa ga sallah ne. In dai sallah kan nufa, kana cikin sallah, to mai na gaggawa batun ka shiga cikin ta. An gane me nake nufi? Amma bari kafin mu fara sharhi, wanda na ce da ku yau dai kawai za mu kai ƙarfe 7 ne, shikenan, muna da minti 10. Kafin mu fara sharhi, bari ga muku na guda ɗaya. Duk bayanan da mafiya akasarin malamai suke suna bayani ne akan wanda ya ji iƙama ko wanda ya ji kabbara sallah. Mafiya akasarin malamai ba ana bayani akan wanda ya zo ya tara an yi ruku'u ba ne ba, domin mafiya akasari a wancan lokacin ba ma'arufi ba ne mutum a ce an tada kabbara sallah baya cikin masallaci. To shi yasa ko manzon Allah sallallahu alaihi bayanin da ya mana ke cewa idza suwiba bi salati ko idza uqimat sala, in aka tsaye da sallah. Kaga kenan me gaggawar da ake yi, abin da yasa al'ummar can suke gaggawa abu ɗaya ne ba sa so su rasa, shine a tada kabbara sallah ba sa masallaci. Wannan shine abin da ya fi damun su, shine matsalar da shi Umar ibn Abdulaziz ya taɓa samu. Umar ɗan Abdulaziz matsalar da ya taɓa samu kenan lokacin yana garin Madina, mahaifinsa yana gwamnan Misira. Shi Abdulaziz ibn wa Marwan ibn Hakam yana gwamna na Misira, shi kuma yana Madina. Aka sanya masa mai gadi wanda zai kula da sallarsa. An gane me nake yi? Iri mai gadi ne, amma aikinsa shine ya lura da sallah da kuma ibadar da yake yi. Kuskuren da ya shine an tada kabbara sallah baya masallaci. Shine babban kuskure da sai da aka ga cewa an shiga cikin wani tashin hankali. Mai gadin, ko mu ce da ku irin detail da aka sanya masa na security ɗinsa, nan take je aika sako garin Misira yake gaya wa gwamna cewar fa akwai fa matsala, domin an tada kabbarar sallah ɗanka baya masallaci. Sai da aka tada kabbarar sallah ya shigo. Akan wannan sai da Umar ɗan aje da Abdulaziz ibn Marwan ya taso daga Misira ya dawo garin Madina, domin yana kallon tashin hankali ne, akwai problem.
Lokacin da ya shigo wannan ne shine ya zo sai ya same shi, ya tambaye shi cewar menene matsalar. Ya ce wallahi yana ɗan gyaran gashi ne, ɗan gyaggyara gashinsa aka samu wannan delay ɗin. Sai ya ce aske gashin, bai ƙara tara gashi batun wannan bayan wannan lokacin. To abin da sa da kamar wannan saboda ku ji cewar su fa duk fa bayanansu ba yana bayani akan wanda zai rasa mi raka'a ba ne, ba ma shi ake magana ba. Ana bayani ne akan wanda yake ƙoƙarin ya rasa mi takbiratul ihram, domin su ba sa cika rasa ta. Ba magana abin da ba ne. Shi yasa duk littattafan da kake karanta zaka tara kawai ana bayani akan ko wanda zai rasa kabbara harama ko kuma wanda za a tada iqamar ba a masallaci. Aka ce iza suwiba bai salati, idan aka tada iqama ta mi ta sallah. Shi yasa wasu malamai kake kallon a cikin su din kamar su Abdullahi bin Umaru, zaka zo ka tara cewa in an tada iqamar sallah har suna kallon su ya halatta ma a yi sauran, saboda kada ka rasa ta. Ina fata an fahimta. To wanda za mu zo bayanin a nan insha Allah tabaraka wa ta'ala. To akan wannan hadisin ku fahimta, hadisi ne wanda yake ya tattaro matsala mai girma, shine na ya dan adam zai mu'amalanci sallar da ya riski wani abu a cikinta kuma wani abu ya kubce masa. An gane me nake nufi? Ya dan adam zai riski sallar da ya riski wani abu a ciki kan nan wasu abu baɗe suka kubce mata. Yana kallon wannan shine su Ibnu Abdulhadi suka yi maganganu a kai akan menene matsayin sallar mutum in mutum ya riske ta. Wannan kawai muna ɗan shafa ne, mun zo za mu yi bayani a kai insha Allah, saboda mun haɗa sallah na ce da ku ƙarfe 7 za mu idar, kuma muna da minti 5 yanzu. An gane menene mutum zai riska, me ka riska a sallarka, ya za ka rama ta, ya abin yake. To shine ake ɗan ja in ja. Wasu su ce abin da ka riska a sallaka shine farkon sallaka. An gane me nake nufi? Kamar Imam Malik, amma wajen ramuwa kuma sai ya kawo ta da wata irin siga, kamar shi ma Imam Shafi'i, kamar kuma Ahmad ibn Hanbal suna kalla abin da ka riska a sallaka shine farkon sallaka. Wannan shine ra'ayi na shi Imam al-Muzni, na su Dawud ibn Ali, shine Dawud na Bahani, kuna kiran Dawud Zahiri, da kuma wasu malamai da suke kallon abin da ka riska a sallaka shine farkon sallaka. Domin abin da ake ta magana a nan gurin shine in abin da ka riska ka sallata, abin da ya kuce maka kame karama ko ka cika. Wasu suna kallon ma'anar faƙadu da ma'anar fa'atin mu duk ɗaya ne, amma dai asali akwai hadisi wanda Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Laila yana cikin ruwayar ya rawaito daga babansa Abdurrahman ibn Abi Laila, hadisi ne da ifi wanda yana ganin hadisi ne daga Mu'adh ibn Jabal, cewar asali wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanda ake a zamaninsa, ita sallah idan ka zo sai ka yi tambaya ka ce raka'a nawa aka yi ana cikin sallah. Amma kada ka ruɗe, domin tun asali ana ma magana a cikin sallah, har sai da aka saukar da hafizu me ala salawatu wa salatul me wusda fa qumu lillahi me qanitin. Daga nan suka ce fa umirna bis sukuti wa nuhina anil kalam. Sai da aka saukar da wannan ayar aka daina yin magana a cikin sallah. Amma da ana magana a sallah. Shi yasa an ku duba hadisi na Muawiya bin Haidar wannan da ya zo masallaci, kaga atisha wani yayi ya ce ya ci, sai ya kalle shi ya ce rahmukallahu. To sai mutane suke ta kallon sa, sai ya ce malakun tanzuru ne ilai, me ya faru kuke ta kallo na? An gane? Bayan an idar da sallar sai manzala kuma yake ce da shi a'a, inna hadhihi sala la yuslihu fiha shay'un min kalamin nas. Wannan sallar yanzu maganganun mutane baya inganta a cikin sa. Abin da yake cikin tasbihi, tahmidi, takbiri da kuma karatun Alkur'ani. An gane? Lokacin da aka fara yin magana aka daina magana ne a sallah kenan, amma da asali ana magana a sallah. Ina fata an fahimta. To da can a wancan hadisin kamar da yake bayani, in mutum ya zo zai tambaye makocinsa wanda yake sallar ya ce raka'a nawa aka yi, sai a asali sai ya ce raka'a nawa aka yi, ce ai raka'a biyu ko raka'a uku ko kuma sauransu. Shi kuma sai ya tashi ya yi ame a gurguje waɗannan raka'o'in kan ne ya zo ya riski manzan Allah akan daidai. Kenan ba su zuwa akan sallallahu alaihi wasallama in ya idar da sallah sarama, a'a, suna kawo ta ne sai su idar da sallar mi tare. Daga baya Ma'azu dan Jabal yake cewa sai na zo masallaci ni kuma na ce wallahi ba zan zo ina wani fi'il na bi manzan Allah na nashi, bari in zo ni in yi bi manzan Allah Bayan an idar sai in kawo abin da ke kaina, sai zan kamar shi ya fara. Amma hadisin nan yana da nashi me matsalar. Wancan hadisin da muka kawo na Abu Qatada ya fitar mana da ainihin wannan ma'anar hadisin, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar inda ya zo cikin Sahih Bukhari, sallallahu alaihi wasallam ana cikin sallah ne sai ya ji jalaba irin gargar gargar, kamar ana dan wasu motsi. Bayan an idar sai ke tambaya me yake faruwa. Suka ci wallahi mu ne muka zo sallah sai muke gaggawar riskarka. Sai ce to ku ƙara aikatawa, ku zo sallah cikin nutsuwa da kuma waƙari, abin da kuka riska ku sallata, abin da ya kubce muku shi kuma ku me sai ku cika ko kuma ku rama. An gane tsakanin cikawa da rama ne ake kuma da kai komo, wanda za mu zo mu ta bayani me cikawa me kuma me ramawa. Wasu suka ce cikawa da wasu suka ce ramawa, suka ce kuma duk ɗaya ne ma. Suka ce ma'anar faqadu shine fa atimmu, kuma suka kawo ayan Qur'ani, wala ta'jal bil Qur'ani min qabla an yuqda me ilayka wahayu. Suka ce me ma'anar yuqda a nan gurin? Shine yutamma ilayka wahayu. A gane, kar ka gaggawa Qur'ani kafin a rama maka ko kafin a cika maka. Fa idza qadaytum manasikakum, me ma'anar fa idza qadaytum? Fa idza atam ko atmamtum, in kuka cika manasikakum. Suka ce ma'anar itimami shine qada'i a nan gurin, duk ɗaya ne. An gane me nake nufi? Za ku duba wanda suna ta kawowa. Wasu kuma suka ce ha daban-daban ne, wancan daban, wancan daban. Wasu kuma suna kalla ya za a yi kai sallah kuma ba karanta karatun Qur'ani ba, ka zo kuma duk salloli ka zo kai karatun sirri a ciki da sauransu, ko kuma duk sallah karanta Fatiha. Wasu ce da ka ba haka ba ne, ya za a zo a ce kaza kaza far karanta Fatiha akai? A ce da kai ai babu laifi, duk abin da mutum ya ga dama irin wannan ɓangaren, in dai har ya Fatiha ya shi kenan ta yi. Domin sallah kana iya samun liman a cikin ruku'u kuma ka bi shi, ka samu me rakar, ai baka samu tsayuwa ba dan liman din ya ɗauke ma. Kenan kai da kake bin liman akwai abubuwa da dama da ake ɗauke ma a cikin me sallah. Ina fata an fahimta. Duk da akwai maganganu kamar shi Ibnu Hazm na kallon ka samu liman a ruku'u sallah ka bata ba, ka samu raka'a ba, sai kai maimaita ta. An gane? Ya kuma kawo wani hadisi daga Zaid ibn Muhammad, za mu zo kansa insha Allah in hadisin ya inganta. Amma shi a wurinsa dole sai ka samu tsayuwa, ka samu ruku'u kafin a ce ka samu raka'ar. Amma dan ka riski lima a ruku'u, shi a wurinsa baka riski raka'ar ba. An gane? Ko da yake shi ma wani karatu ne mai zaman kansa akan shin ana riskar raka'a da ruku'u ko ba a riska. Na san da yawa daga cikin mu kawai muna faɗa ne, amma kafin a kai gacin nan akwai karatu mai nisa a kansa. An gane? Lokaci yayi kamar da na faɗa muku, mun dai shafo shi ne wannan karatun da za mu yi ne in Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah. Na san duk sati mai zuwa ma an ɗauke ruwa, ba magana ruwa in Allah yadda. An gane? Da haka eh insha kuna son me? An yi yawa kuma akwai matsala shi. Wake bai babu komai, Allah ya ba mu sa'a yi. Ai ka san kana da dama ka zo ka ce ma ruwan ya tsaya ko? Ka san mutanenmu ne sai ka ji mutum yana ganin kamar wani sabo ne ka ce ruwa ya mi ya tsaya. Batun manzala da kansa ya ce ruwa ya tsaya. Tunda an yi addu'a roƙon ruwa yana sallar Juma'a, sai ga wani ya zo ya ce Rasulullah fa an samu matsala, dabbobi da waye duk an halaka. Sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, ya daga hannu ya addu'a, aka dinka ruwa sai da sati ya zagayo. Mutumin ne ya kuma zagayowa ya ce kai ya Rasulullah sallama akwai matsala fa, hanya sun yanyanke da sauransu. Sai ce hawalaina wala alaina ko alal akami wa darab wa manabitu shajar. Babu laifi ya ce ruwan to ya koma can. An gane? A je can a yi su a gonakai da kuma inda ake buƙatar su. Amma mu nan gari Allah mana sassauci sai hadarin ya yi. A nan za mu dakatan shirin tabaraka wata. In akwai tambaya ɗaya biyu a yi, amma ku gane ba mu yi karatun nan ba. An gane? Domin akwai ruwayoyi na wannan kuma duk za mu kawo shi. Wasu suna kallon akwai wala tusri'u, wasu suna kallon wala tusri'u ɗin nan babu ita. An gane me nake nufi? Wasu suna kallon akwai yadda ake wa hadisan kallo gaskiya da kuma bayanai sosai na malamai. Ko ya haƙurin Allah ya kai mu lokacin sai.
Malam, lokacin da na zo na tadda liman yana cikin ruku, kabbara ɗaya zan yi kawai in bi shi ko kabbara biyu zan yi?
Wani?
Na zo na tadda liman yana cikin ruku, zan yi kabbara ɗaya ka
Na ɗauka kamar mun yi karatun nan a gurin nan a baya akan cewa in kai kabbara ta harama, in dai ita kabbarar shiga sallah ma'arufiya ce, an gane, ka ce Allahu akbar, wannan kabbara harama suna kallon wajiba ce, don dole ka shiga sallah da takabiri.
An gane mene? Da kuma niyyar ka shiga me? Sallah. Amma baka gane ko baka yi kabbara ruku'u ba, kai ruku'u, wannan ba ta rage wa sallah ka da me? Da komai ba. Da aka to mai na damun kai. An gane me nake nufi? To amma dai wasu malaman suna kallon mutum ya kabbara ta harama kan nan ya tafi ya me? Ya yi ruku'u. Wannan shine abin da yake min babul aula. Idan ya zan ba jahili ba ne, ka san in jahili ne an yi ruku'un kuma sai ya ɗaga hannu, sai ya yi nawaitu. An gane me nake nufi? Sai ya haɗa duk nawaitun nan. To kafin ya gama nawaitun an kuma me? Ɗago daga ruku'u, sai ka tada shi kuma wani iri. To babu laifi. An gane? Shi yasa Ibnu Taymiyya yayi zafi akan talaffuzi da niyya. Yayi zafin da ya ma wuce uslubinsa wani lokacin. Ba zan faɗi magana a nan ba saboda kada wasu su ɗauki abin adaba.
Malam, wani ne mun tambaya, wani ban san haka ce zan tambaya. Cewa akwai wani hadisi da ke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin aka haife shi.
Eh, hadisi ya tabbata manzo Allah ya haife shi ranar Litinin. Dan da kansa ya faɗa ya ce an haife shi ranar Litinin. Shi yasa manzon Allah yake maulidin ranar Litinin duk sati. Wannan shine maulidi da yake ma'arufi, shine duk sati kai azumi ran Litinin. Idan kai wannan to kayi maulidin ƙaunar manzon Allah. Amma maulidi na shekara wannan ba mu san shi ba. Amma na sati wannan ana buƙatarsa. Duk ranar Litinin kai azumi. To kaga kana maulidin san manzon Allah kenan. Dan an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar yana azumin Litinin da Alhamis, dalili. Ya ce Alhamis ranar ake kai ayyuka na alheri, yana so shi ma a haɗa da nashi. A kai wannan lokacin yana mai azumi. Ran Litinin kuma ce domin ita ce ranar da aka haife ni. Ina kallon manzala ya gama gaya mana yadda ake biki. Amma mafiya akasari malamai in suna bayani ma ba a taɓo wannan magana. Da haka in maulidin manzala ne, manzala ya gama mana bayani yadda ake maulidinsa. Na san shi ne maganar. Yadda ake maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine duk sati a yi me? A yi azumi ranar me? Litinin. Shi ma ba a kan wajabci ba. Don mun ji yadda suka yi da Abdullahi bin Amr bin As. Ya umarci Abdullahi bin Amr bin As ya dinka yin azumi duk so ɗaya a me? A wata ko so uku a wata. Kaga inda duk Litinin sai ya ci da shi so huɗu. An gane me nake nufi? Ya ce na jin ƙarfin da ya wuce haka. Haka aka dinka masa sassauci har aka zo azumin Annabi Dawuda, wanda manzala ce babu azumin da ya fi shi. Kenan ba akan wajabci ba ne. Ina fata an fahimta. Amma dai in kana so ka yi dan Litinin sai ka yi azumi. To in ka yi wannan, ka yi maulidin manzon Allah sahihi ingantacce. Amma idan ka yi taro kana bin gari kana ta ihu da tsalle, to an samu me? Matsala. An samu matsala. Na ni na faɗa ne wai? Wa ya faɗa? Manzon Allah ne ya faɗa. Shi ya faɗi yadda ake ranar Litinin, ran haihuwar ran Litinin. Da aka ana bikin manzon Allah, in dai bikin haihuwar manzon Allah ne, iya azumi ake, kuma duk sati ake ran Litinin. Kuma ina ganin ba ƙarya ne ba, kamar mafiya akasar mutanen da suke gurin suna wannan azumin. Ko ba kwa yi? To kuma a ce ba kwa san manzon Allah? Wanda kuma ya na shekara shi ko ba san daga ina ya samu ba. Na'am.
Malam, a taƙaice kafin mu zo karatun wurin, wani fahimta ne mafi inganci akan ramuwan sallah, misali magariba da isha'i?
To ai shine za ka yi haƙuri, saboda in ban ma haka ba, ba za ka dawo sati mai zuwa ba. Ka yi haƙuri, sati mai zuwa ka dawo. Gaskiya ka yi haƙuri, domin in Allah ya da in dai da rai da lafiya za mu yi bayani filla filla. Ai akwai ruwayoyin duk ban karanto su ba ai. Ko Imamu Tirmidhi ai ya kawo, ya ce akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, kowane ya kawo. Sai mu zo mu kakkawo su, sai mu ji magana. Shi ma mai Nasbur Raya a Hadisul Hidaya dogon maganganu akai, shi ma zai baka sha'awa, shi Imamun Zaila'i. An gane? Kan nan sauran malaman sun yi, dan sai mu tattaro su, sai mu ji wani magana ce ta furin jayi a ciki, sai mu yi aiki da shi. Shikenan ko yayi? To subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.